Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabobi kashi na 61. Lamido, gaske ne? Da gaske Bili kake so? Harara ya watsa mata mai kyau kafin ya ce, "Ban sani ba, kiranta kika yi zaki faɗa mata ko?" Murmushi ta ƙara saki ta ce, "Of course mana, so nake in ji labarin komai in detail, amma bata yi picking call ɗina ba." Ta ƙarasa maganan tana turo baki. Hannu ya kai ya ɗan bugi bakin nata before saying, "To ban aike ki ki je ki faɗa mata ba, dan ita ma bata sani ba. Idan kika bar ni da kaina zan je in sanar da ita then the right time comes." Kallon shi take tana murmushi sosai ta ce, "To ba zan faɗa mata ba Hamma, amma dan yau Allah yaushe ka fara santa? Does she love you too?" Girgiza kai kawai yayi yana murmushi jin wai tambaya take if tana son shi, sai ka ce ba yanzu ya ce mata bata ma san yana son nata ba shine take mishi wannan tambayar, kamar ba ita ne ta ɗauke mishi wuta saboda an ce zai aure ta ba. Zaune suke ofis ɗin Nur, tun safe ya baro nashi ofis ɗin ya zo ya tasa shi a gaba, shi bai je ya yi aikin shi ba kuma shi ma bai bar shi ya yi nashi aikin ba. Kawai ya zo ya mishi kwance a ofis kamar wani mara lafiya. For the fifth time Nur ya sake cewa, "Kaga malam, if zaman ofis ɗin na nawa ke maka daɗi, tell me in san inda dare ya yi min. Haka nan ka zo ka kamin wani kwance ofis sai ka ce mara lafiya." Banza Bobi ya yi da shi kamar bai ji abin da ya ce ba. Nur ya tsaya kallon cike da takaicin wannan iskancin da yake mai. Murmushi iskanci ya saki tare da faɗin, "Don't worry, na san maganin ka ai. Da Lamido zan je in haɗa ka, tunda yanzu na ga duk duniya ba wanda kake jin maganar shi kamar nata." Still Bobi banza ya da shi, idanun shi limshe, sai karkaɗa leg ɗin shi yake yi. Nur ya miƙe tare da tattara papers da ya baza kan desk ɗin shi, ya ɗauki makulli da wayan shi, sannan ya kama hanya fita yana cewa, "To in ka gama sai ka rufe ofis ɗin, na ga kamar kwana za ka yi a ciki." Sai yanzu ya buɗe ido yana kallon Nur da ke neman barin ofis ɗin ya ce, "Wai me yasa baka da mutunci ne Nur? Baka ga halin da nake ciki ba da zaka dame ni da surutu?" Juyawa Nur yayi yana kaɗa kanshi ya ce, "Ni ne ma Lamido da nake accepting soyayyar ka zaka zo har ofis ɗina ka fara min hayaniya? Na tabbata ko ita da ta yi turning ɗinka down baka yi mata irin wannan wulaƙancin ba, sai ni da ka gama raina min wayo. Don't worry, na san maganin ka." Dafe head ɗin shi yayi yana jin yadda wannan iskancin na Nur ke neman ƙara mashi tension kan wanda already yana ciki. Wayan shi ne ya fara ringing, ya ɗauka da sauri ganin Momi ce. Ya yi picking tare da kaiwa ears ɗin shi before ya ce, "Momi." A ɗaya ɓangaren full of estimate Momi ta ce, "Bobby, guess what?" Dan shiru ya kamar mai tunani kafin ya ce, "Momi, kin san I'm not a good guesser. Kawai ki faɗa min." Murmushi ta ƙara saki before ta ce wani abu. A nan Zakira ya sake shigowa, wayan shi duba yayi sai ya ga Waziri, don haka da sauri ya ce, "Momi, hang up on for a minute please, Waziri ke kira." Momi bata ce komai ba ta yi hanging call ɗinta. Shi kuma ya yi picking na Waziri tare da faɗin, "Baffa, barka da rana." Nur da ya ji ya ambaci Waziri ya yi saurin komawa cikin ofis ɗin ya zauna nan kusa da shi, ya tattara duk attention ɗin shi a kan shi yana son ya ji me Wazirin zai ce. Cike da farin ciki shi ma Waziri ya ce, "Barka dai Attahiru, ya jikinka?" Ya ce, "Na samu sauƙi." Waziri ya ce, "To alhamdulillahi, haka ake so, Allah ya ƙara lafiya." Bobi ya amsa da amin. Suka yi shiru na ɗan lokaci kafin Waziri ya ce wani abu, "Albishir ne zan yi maka mai daɗi, wani tukwici zaka bani?" Ɗan murmushi Bobi ya saki jin abin da ya faɗa. To wani irin albishir ne wannan? Shi fa gani yake a halin nan da yake ciki, matuƙar ba cewa za a yi an bashi auren Lamiɗo ba, ba wani albishir da za a yi ya faranta mishi rai. Kawai ganin yake ba wani albishir ne da zai sa shi farin ciki ba. Amma duk da haka bai gwada kakan shi ba ya ce, "Duk abin da kake so babba." Waziri ya ce, "To an baka auren Aisha. Yanzu nan muka yi waya da Lamiɗo yake sanar da ni yadda aka yi." Wani irin ɗib Bobi ya yi kamar bai ji abin da ya ce ba. Me yasa Waziri zai playing mashi such a expensive joke? Why zai yi wasa da zuciyar shi akan wannan al'amari irin wannan? Duk sai ya ji ran shi ya ɓaci, ya ma rasa abin da zai ce. Jin yadda ya yi shiru, Waziri ya ce, "Ko baka ji abin da na faɗa ba ne?" A hankali ya ƙaƙalo murmushi tare da faɗin, "Na san da wasa kake babba." Da sauri Waziri ya ce, "Na taɓa maka wasa da irin wannan maganar dama?" Shiru ya sake yi yana tunani. Lokaci ɗaya wani bright smile ya zo kan fuskar shi ya ce yana cewa, "Dan Allah."
Da Allah da gaske kake, Baffa? Cike da assurance Lamiɗo ya sake faɗin, "Da gaske nake wallahi, yanzu Lamiɗon ya kira muka yi magana." Lumshe ido Bobi yayi ya buɗe, yana jin wani irin sanyin daɗi na cika zuciyar shi. Kawai sai ya shiga karanta duk abin da ya zo bakin shi kamar wanda ya zauce. Addu'a kawai yake ba tare da ya buɗe ido ba, kuma ba tare da ya ajiye wayan da ke maƙale kunnen shi ba. Banda murmushi ba abin da yake saki, sai kuma bakin shi da ke motsawa a hankali saboda addu'a da yake. Nur da ke zaune yana kallon shi, wannan smile da yake saki kaɗai ya isa ya fahimci dalilin hakan. Lokaci ɗaya ya buɗe idon nashi saboda maganar Waziri da ya ji. Ya miƙe tsaye yana shafa gashin kanshi, still bai daina murmushi ba. Ya ce, "Yanzu Baffa, you mean ni zan aure ta kenan? I can't believe this." Murmushi Waziri ya ƙara saki before saying, "Kai zaka aure ta insha Allah, saboda haka rashin lafiya ya ƙare." Murmushi kawai ya saki yana gyaɗa kai, ya ma kasa buɗe baki yayi magana. Kawai mamakin yadda al'amarin ya canza yake, is this real happening ko kuma dai dreaming yake? A hankali ya zauna kan sofa da ke nan kusa da shi bayan sun yi sallama da Waziri. Ya sake lumshe ido ya yi relaxing kan sofa ɗin, murya can ƙasa ya ce, "I can't believe this. Allah ka sa ba mafarki nake ba." Nur da ke zaune yana kallon shi, tasowa yayi daga inda yake ya ƙaraso nan kusa da shi ya zauna yana duban shi da murmushi shi ma ya ce, "Ba mafarki kake ba, Dr. Bobi, it is reality. Lamiɗo dai ta kusa ta zama matarka. Congratulations to you." Tun kafin ya rufe baki Bobi ya yi mishi wani runguma cikin excitement ya ce, "I still can't believe this, Nur. Anya ba mafarki nake ba?" Nur ya ce, "I told you ba mafarki kake ba, da gaske ne. Allah ne ya amsa addu'anka." Ɗagowa yayi yana kallon shi, har yanzu bakin shi kamar go and auduga, kamar gonan auduga, ya ce, "Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbi, I'm forever grateful." Yana gama faɗan haka kuma ya miƙe tare da zura wayan shi a aljihu ya ce, "Let's get going, I need to tell to Mommy about this." Nur bai ce komai ba, ya miƙe bayan ya ɗauki car key ɗin shi suka fita daga ofis ɗin. Motar Nur suka shiga idan dama da ita suka zo. Kai tsaye kama hanyar gidansu kamar yadda Bobi ya ce. Ko a hanya Bobi bai daina hamdala ba, kawai gani yake Allah yana matuƙar son shi da ya canza maganar aurenta a lokacin da ya gama giving up. Gaskiya ne da masu iya magana suke cewa duk wani tsanani yana tare da sauƙi, kamar yadda duk mai haƙuri yana tare da nasara. Shi dai ya yi haƙuri ya kuma fawwala wa Allah al'amuran shi, dai gashi ya kawo mashi canji a lokacin da bai taɓa tsammani ba. Lallai Allah abun godiya. Har suka isa gidansu bai daina godiya wa wannan ni'ima ta Ubangiji ba. Gani yake an gama mashi komai a duniya, sai dai kuma yayi fatan gamawa da duniya lafiya. Ko parking Nur bai gama ba ya buɗe motar da sauri ya fita zuwa cikin gidan. Nur ya bi shi da kallo yana girgiza kai ya ce, wa ya ga ba sabon ba. Ƙarasawa ya yi ya gyara parking ɗin shi, sannan ya buɗe mota shi ma ya fito zuwa ciki. Yana shiga ya ci karo da Momi da ke ƙoƙarin shiga falon, kawai sai ya rungume ta ta baya ya ce, "Momi, I can't believe this. Waziri ya ce wai ni zan aure ta yanzu. I'm super excited. Momi, Allah ya sa ba mafarki nake ba." Juya Momi ta yi ta ɗago shi daga jikinta tana kallon shi da murmushi a fuskanta. Ita ma ta ce, "Ba mafarki ba ne, duk wani da kaji da gaske ne faruwa, ba mafarki ba. Dama ba na ce maka jikina na bani kai zaka aure ta ba?" Da sauri ya shiga gyaɗa kai kafin ya lumshe idon shi. Ya sake runguma Momi ya ce, "Momi, na gode sosai, na gode sosai da addu'a ki gare ni. Allah ya saka da aljanna." Hannun shi Momi ta kama suka ƙarasa falon suka zauna, tana duban shi ta ce, "Amin, kai ma Allah ya maka albarka. Waziri ya ce mun gobe za su je su samu Lamiɗo tare da uncle ɗinka akan maganar auren naku." Sake rungume ta Bobi yayi, ya ma kasa cewa komai. Nur da ke tsaye tun ɗazun yana kallon sa sai yanzu Momi ta lura da shi ta ce, "Nuru, ƙaraso ciki mana." Yana murmushi ya ƙarasa cikin falon ya zauna yana gaishe da Momi kamar wanda ya tuna da wani abu. Suka ga ya miƙe da sauri ya kama hanyar flat ɗin shi. Duk suka bi shi da kallo suna dariya. Daidai lokacin Anti Sumi ta shiga wayar ta riƙe a hannunta. Ya ce, "Yanzu muka gama magana da Anti Munubiya, ta ce tana nan zuwa gobe insha Allah." Momi ta ce, "To, Allah ya kawo ta lafiya." Yana shiga falon shi ya zauna kan three-seater tare da dialing number ta yana lumshe ido. Har ya gama ringing bata ɗauka ba, ya sake kira, still no answer. Kawai sai ya ajiye wayar tare da miƙewa ya shiga bedroom direct. Ya faɗa bathroom ya ɗaura alwala ya fito ya shimfiɗa carpet ya tayar da sallah don ya nuna godiya wa ubangijin shi for such a blessing da ya yi mashi na bashi auren Lamiɗo. Har azumi ya kamata ya yi don nuna godiyar shi wa Allah.
Har dare ya tsala bai daina kiran wayanta ba, ita kuma bata ɗauka ba. Ganin ba ɗagawa za ta yi ba, ya yi sending mata, "Thank you, thank you for accepting me, I love you." Daga haka ya ajiye wayar, ya lumshe ido yana tuna duk moment da ya yi spending da ita. Kamar ya yi tsuntsu ya kai kanshi Gombe haka yake ji, amma ba zai yi wannan rashin kunyan ba matuƙar ba cewa aka yi ya zo ba. After all, saura bai fi 4 days su yi resuming school ba, so zai na samun daman ganin ta duk time ɗin da ya so. He prays Allah ya shirya mashi ita, ya sa ba za ta na aikata abubuwa ba da dole zai sa yi mata masifa. Gombe. Tunda Lamido ta samu labarin yadda reshe ya juye da mujiya, sai abin ya zo mata a bazata sosai. Wani irin sanyi ta ji jikinta ya yi. Zuwa yanzu for sure ta san she does not hate him, amma ya za ta yi da Prof ne kam? Ba wai aurenta da Bobby ke ɓata mata rai ba, kawai yanda Baby zai ɗauka kamar dama can yaudarar shi take, shi ya sanya ta hana shi zuwa ga parent ɗinta da wuri. And shi kan shi Proprietor nan ba sabawa ta yi da shi ba, ita bata san ma ta ina za ta fara zama da wannan mutumin as her hubby ba. Ta san yana son ta da gaske, amma har ga Allah ita dai gani take kamar bayan auren zai sake rikidewa ya dawo asalin Proprietor da ta sani a baya. Gaba ɗaya ranar yini ta yi a ɗaki tana faman ƙunci, ko abinci bata ci ba, kuma ba wanda ya ce mata dan me. Conference video call ta haɗa musu ita da Bili da Besti, tana tuttura baki ta faɗa musu duk abin da ke faruwa. Ga mamakin ta sai ta ga gaba ɗaya sun yi farin ciki da maganar, don har lissafin biki suka fara. Kawai ta kashe wayarta tana huce. Ita fa har yanzu bata ga ta inda da ita da Proprietor za a ce su yi aure ba, to ta ina ma za a fara? Kawai gani take kamar abin ba mai yiwuwa ba ne. Gashi tun jiya take kiran wayan Prof amma a kashe, har zuwa yanzu kama a kashe. A ƙarshe yake ta rasa dalilin da yasa yake kashe wayan. So take ta sanar da shi an samu turn of event, ya gwada turowa wai ko Lamido zai saurare su, amma bata samun wayan nashi. Duk ta bi ta zama wata iri, ita ba mai lafiya ba kuma ba mara lafiya ba. Tana gani tun ɗazun yake kiran wayanta, ta ki ɗauka don bata san abin da zai faɗa mata ba, kamar yadda ita ma bata san abin da za ta faɗa mashi ba. Kunyan shi ma ta ji tana ji wallahi. Tana nan kwance a ɗaki har dare Daddy ya turo Yusra ta kira ta. Ba musu ta miƙe tare da mai da hulan kanta ta nufi falon nashi. Suna zaune tare da Ammi, ta ƙarasa ciki a natse ta zauna a ƙasa. Daddy ya ce, "Na san kin samu labarin abin da ya faru wajen amminki ko?" Ta gyaɗa kai alamar ta sani. Daddy ya ci gaba, "To ina so ki kwantar da hankalinki, ki mana biyayya a wannan auren. A yanda yaron ke son ki, na san ke ma ba zai yi taking naki long time kafin ki fara son shi ba. Kuma ban yadda ki mishi wani rashin kirki ba, Aisha. Ina so ki girmama shi kamar yadda kika yi a baya. Sannan kar in sake jin an ce kin haɗu da wannan mutumin, ko waya ban amince ki da shi ba. Idan Allah ya kai mu gobe za su zo a tsaida ranar auren ku. Allah ya sa haka shine alkhairi a tare da ku. Allah kuma ya muku albarka baki ɗaya." A hankali ta gyaɗa kai idonta a ƙasa, sai da ta tabbata ya gama sannan ta ce, "Daddy, dan Allah ina son zuwa Bauchi gidan Anty Firdausi." Daddy ya ce, Ba wannan Sunday za ku yi resuming school ba?" A hankali ta ce, "I, amma kafin Sunday ɗin zan dawo, ko kuma a ɗauke mu daga can tare da Bili kawai mu wuce." Shiru Daddy ya kamar ba zai magana ba, sai can ya ce mata, "Shikenan, sai ki shirya gobe da safe a kai ki. Allah miki albarka." Ta amsa, "Amin, Daddy." Sannan ta miƙe ta fita daga falon. Ammi ta bi ta da kallo bayan fitar tata ta ce, "Ikon Allah, wai Aisha ce ta yi wannan natsuwan haka saboda maganar aure ya ɓullo. Wonders shall never end." Ta ƙarasa magana tana dariya, yayin da Daddy ke girgiza kai shi ma yana murmushi. Shi kan shi ya ga wannan canjin tare da ita. Fatan shi dai Allah ya sa auren nasu shine alkhairi a tare da kowannensu. Washe gari da safe ta shirya kamar yadda Daddy ya ce, direba ɗinsu ya ɗauke su zuwa Bauchi. Tana zuwa gidan fashewa small mom ɗinta da kuka wai za a yi mata auren dole. Anty Firdausi na ta aikin rarrashinta ta ce, "Ni ban ga abin tada hankali a nan ba, Aisha, bayan kowa ya shaida irin son da aka ce yana miki." Tun kafin ta rufe baki ta ce, "Anty, inyamuri ne fa, kuma wallahi ba shi da mutunci, masifaffe ne na bugawa a jarida. Shikenan ni sai a haɗa ni da shi salon yayi ta mutum masifa, komai fa shi abin faɗa ne a wurin shi." Dariya Anty Firdausi ta ƙunshi kafin ta ce, "To ki yi haƙuri, ni da kaina zan yi masa faɗa ya daina maki masifa gaskiya. Kuma shi da yake jikan waziri, ta ina ya zama inyamuri kuma?" Da sauri ta ce, "Babar shi inyamura ce, kuma shi ma yana yin inyamurancin. Kawai sai in haifi 'ya'ya a dinga koya musu Ibo, Wallahi an cuce ni. Dariya sosai small mom ɗinta ke yi mata, don ita bata ga abin da ɗaga hankali a nan ba. Idan ta fahimce ta, ba ma rashin auren wancan saurayin ne damuwarta ba. Kawai damuwarta an haɗa ta da shi kuma wai masifaffe ne. Ta lura iskanci ne kawai yasa take wannan abin, amma ba ƙiyayya ba, don bisa ga dukkan alamu ita ma tana son shi, ƙilan ganewa ne kawai bata yi ba. 12 da wani abu ta yi sallama da Anti Firdaus ta wuce gidan su Bili. Ta iske ummarsu a falo tare da sauran siblings ɗin Bili maza. Ta ƙarasa ciki a hankali kamar wata mara lafiya. Ta shiga gaisawa da Umma. Umma da ke duban ta with smile ta ce, "Ashe kuma professor ɗinki zaki aura? Ɗazu Bili ke faɗa min. To Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin. Aisha, Allah ya sa albarka." Juya ta yi tana kallon Bili kamar za ta fashe da kuka kafin ta sake juyowa ga Umma ta ce, "Umma, masifaffe ne fa." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Mama Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.